Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na kula da lafiya. Shirin kula da lafiya shiri ne da gidan talabijin na Al'umma TV yake kawo muku. Sunana Rabi'atu Lawal Adam. Kada ku manta, shirin kula da lafiya shiri ne da yake yaye muna damuwa game da cututtuka da suke damun mu. Inda muke tattaunawa da Dr. Bashir Ibrahim Gusau, FMC Gusau, shugaba kuma a asibitin na Congo Clinic da ke Sabon Garin Gusau. Dokta, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallon mu, na san kuna nan kun matsu domin ku ji mun tsunduma wace cuta ce muka zo muku da ita domin warware muku baki game da ita. To dakta, yau muna ɗauke da za mu tattauna ne game da cutar kwalara. Dakta, menene kwalara?
Tabbas an ɗauko wannan maudu'i daidai lokacin da ake damuna take gab da shigowa, ko kuma a ce ta fara kunno kai. A wannan maudu'i na cholera abu ne mai matuƙar amfani, ba don komai ba saboda tun wannan shekara, wato 6 ga watan wannan shekara ɗin, aka samu ɓaɓɓarkewar wannan annoba ta cutar wannan cholera. So abin da ake nufi da cholera, cuta ce wadda ke kawo zawo nan take a sanadiyyar wata ƙwayar cuta da ake ce ma Vibrio cholera. Ita wannan Vibrio cholera ta shiga cikin kason ƙwayoyin cuta da aka ce ma bacteria. Wannan Vibrio cholera ƙwayar cuta ce mai juriya wadda tana iya jimawa a cikin kowane yanayi ta samu kanta. Tana da wasu abubuwa waɗanda in cikin ƙasa ne, in cikin ruwa ne, in cikin ciyawa ce, ko ina takan daure ta jira nan wurin shekara da shekaru, wanda ko da wata annoba ta zo ta ruwa ko wani abu tana nan dai, saboda tana da wani abu wanda za ta riƙa fitarwa yana yi mata katanga akan ko sanyin rana ko zahin rana ko sanyi ko makamantansu. Cuta ce wadda ta shafi ƙananan hanji wanda ake samu a dalilin a ce ƙazanta. Ƙazanta ta hanyar gurɓataccen ruwa ko kuma ta hanyar shiga daji haka ana bayan gida barkatai. Idan ruwan sama suka shiga suka wanke, mutanen karkara suka ɗibi ruwan suka sha, ita wannan ƙwayar cutar takan yi tasiri a cikinsu. Ko kuma fashewar kafofin famfo waƴanda ƙila saboda motoci, manyan motoci da ke bi, sai su fashe wata hanya ta famfo, sai ruwa su kama ɓulɓula a kan titi. Kuma su ne wata rana za ka ga yaranmu suna zuwa da bokitayya suna ɗiba. To a nan wurin idan wannan ƙwayar cutar ta samu shiga, to wannan ana iya kamuwa da wannan cutar ta cholera. Ita cholera ɗin ba a ganin ta da ido wannan cutar, ƙwayar cutar. Mafi ƙarancin ƙwayoyi ne cikin ƙwayayyakin da ke haddasa cuta. Hasali ma sai in an ɗebi bayan gida ɗin na mutum sannan za a sa ga na'urar da za a ga waɗannan ƙananan halittu. Waɗannan ƙananan halittu suna da nasu kama. Wasu sun ce sun yi kama da koma. Koma ana nufin wani laƙabi ne wanda in kana rubutu kana son ka ɗan dakata sai ka yi wani abu kamar ɗan lauje, ita a koma. To irin wannan abun haka ta yi kama da shi. Sannan kuma cuta ce wadda tana iya ta daɗe kamar yadda na faɗi a wuraren da ta samu kanta. Ta daɗe tana tasiri tun shekara aru-aru, akan ce ma har shekara fiye da 100 akwai cholera. To amma abin da ya sa ta fi tasiri, ta fi tasiri ga ƙasashe waɗanda ke tasowa ba don komi ba saboda yanayin zamansu, cunkushewarsu, rashin tsaftace muhalli da kuma cin abinci barkatai a hanyoyi da kuma gaisawa ko yadda mutum duk yadda baka san yadda hannun shi yake ba, ya wanke ko bai wanke ba, da kuma cin abinci cikin kwanon da ba a wanke ba sosai. Kila mai cholera ya je ya wanke bayan gidan shi, ya zo irin almajiran nan sun wanke kwano a titi aka zuba maka abinci ka ci, komai tsaftar ka sai ka abun ya shiga cikin cikinka.
Kenan kwalara ana ɗaukar ta ga in mutum ya taɓa abu.
Eh, in mutum ya taɓa abu ko kuma ya sha abu ko kuma ya ci abinci ko kuma wani abu dai daban, wanda important thing abun da adda amfani shine ƙwayar cuta a ce ta shiga ciki. Kuma yadda ake samun ƙwayar cuta, ana samun ta cikin ruwa, ana samun ta ga abinci, Ana samun ta ta hannun mutum. Idan ka yi bayan gida kana ɗauke da cholera ta fita ta nan, ka wanke ba ka wanke sosai ba, ka gaisa da mutum, sai abun ya ɗahe ma. Kai kuma sai ka manta ba ka sa wannan hand sanitizer ba ko ba ka wanke hannunka ba, sai ka je ka ci abinci. To wannan yana iya sanadiyar ka ci wannan abu. Idan ka ci wannan abun ya shiga cikin bakinka, abun da ke faruwa, da ya shiga cikin maƙogwaro abincin tare da ita cholera ɗin, abun da zai faru shine sai ta shiga can cikin ciki. To akwai wasu ruwa cikin ciki wanda ake ce ma gastric juice ko kuma gastric acid. Ita saboda tsananin kariya da ke gare ta, sai ta zo ta wuce wannan aibi ɗin da wannan acid ɗin ke iya yi mata, wato yana iya kashe ta amma sai ta wuce shi. To kowa ya san daga ciki, ciki sai ya shiga ya koma hanji. To nan ne za ta garzaya ta je ta iske hanji, sai ta laƙe ga katangu na shi wannan hanji ɗin. Sai ta fitar da wasu sanadarori da aka ce ma bicarbonate da sauransu. Idan ta fitar da bicarbonate, sai ruwa, sai ta riƙa jawo ruwa a cikin hanjin. To ruwan da take jawowa ne mutum ke zawo tsulululu ƙwarai babu tsayawa. Wanda idan aka ɗauki lokaci, har dai musamman yara ƙasa ga shekara 5, za ka ga cikin awa 18 da yin wannan zawon ana iya rasa yaron nan, mutum na iya mutuwa nan take.
Kenan ita kwalara ƙazanta ma tana kawo ta.
Ƙazanta ma tana daga cikin kaso shi an ka ce ma poor sanitation. Wato environment ɗinka in ƙazamar environment ce, ita ƙwayar cutar ta zauna a wurin, za ka ga da cewa za ta yi tasiri saboda kwanoninka, kayanka, abincinka, komai tana kusa da ita. So kamawa da ita ba ta da wata wahala.
To dokta, kwana nawa zan ce ko sati nawa taka iya zama a cikin mutum kafin a gano sa?
Tun daga 'yan awoyi har zuwa kwana 5 tana cikin jikin mutum, abin da ake ce ma incubation period. Tana tasiri, tana tasiri, to da lokacin da ta gama tasirin abin da ta kai, sai alamomi su fara fitowa na wannan zawon. Kuma zawon yadda mutane za su gane shi a wannan yanayin da muke ciki, in ka ɗauki shinkafa ko ka ga mamanka tana wanke shinkafa, ruwan nan da ta wanke, za ka ga ruwan na da wani toka-toka, ruwan toka. To yadda ka gan shi haka za ka gan shi tsululu, kuma buɗe honho, in ka buɗe honhon, honhon da ya burge bai ruhuwa, to haka zawon ka fita fa. Ruwan jikinka sun kama fita. Idan baka yi mata ka sha Flagyl ya ƙi tsayawa, ka sha me ya ƙi tsayawa, to wannan alama ce ta cewa ga wannan yanayi da ake ciki na ruwan sama, to ƙila cholera ce. Kuma in baka ɗauki mataki ba, cholera nan na iya kama in ƙaramar yarinya ce, ya kama wanta, ya kama ƙaninta, ya kama, saboda za su yi ƙoƙarin taimakon ta wurin cuɗanya da hannun, ita ma ta kama su, ta kama su.
Kwasarta aka yi nan take.
Eh, ana iya kwasar ta ta hanyar ƙila ka ɗauki zanin za ka wanke ko kuma ka ɗauki yarinya za ka wanke mata can bayan gida, kai sai ka manta baka wanke hannunka sosai ba. To wannan yana
sai kai ma ka kwasa. Kenan ita ba ta ɗaukar wani kwanaki ko in ce dogon lokaci kafin bayyanarta, nan take.
Eh, nan take. Abin da yasa ake cewa nan take, saboda shi yasa aka ce mata acute. Acute ana nufin nan take. Chronic ana nufin sai ta ɗauki lokaci kafin ta yi tasiri.
Amma ita dandanan da ta kamu da an gane ta.
Da 'yan awoyin nan sun ɗan shiga cikin jikin mutum, sai a ga kawai
To doctor, ya aka kamuwa da ita nan take, ita ka kamu da ita kwalara?
Eh, cholera kamar yadda na ce maki, ita cholera tana nan cikin ko'ina. Ko nan wurin misali, ba ina cewa akwai ta ba, amma in ka sha hawan gabencin haka misali, ko ka taɓa wata kamera ko wani abu, ba ka sani, eh, ba ka sani ba ko tana da ke. Yanzu yadda ni haka ɗin ga sai kawai in je in sa hannuna cikin tuwo ya kama ci. Allah ya tsare cewa babu ta misali. Amma in akwai ta, na sa abincin da baki na ciki da ita cholera, Vibrio cholera ɗin.
Shikenan.
Amma kuma ta yi tasiri irin cikin ruwa ƙazantacci wayanda suka kamu ta hanyar bayan gidan mai cholera ɗin. Wanda yana ɗauke da ita ya ji zawo, da ya ji zawo sai ya ruga da gudu ya yi daji, sai ya je ya yi. Yana ƙara ji kuma ya ƙara komawa wani wuri zai zauna ya yi. Sai ba a yi sa'a ba akwai wani gulbi mai wucewa nan wurin.
Sai ruwa ya
Ana ruwan sama sai kawai a wanke wannan sai ya fara zubo cikin ruwan. Kin san ruwa gudu suka yi.
Gudu suka yi.
Sai mutanen karkara wayanda ba su da isasshen ruwan sha, sai ka ga yara da tukane da menene ana ɗiba. To an ɗebo da wannan ruwan. Sai ka ga nan take an ce ƙauye kaza annobar cholera ta ɓarke.
Annobar kwalara ta kama. Tabbas haka ne. Saboda duka sun yi aiki da ruwan da cutar kwalara ya shiga.
Zawo da amai. Yawwa. Ya shiga, sai ki ga asibiti ba gado, ko kuma ki ga an keɓe kamar nan Gusau, asibitin Shagari akan yi keɓewa saboda wannan kamuwa da cutar. Saboda hannan Gusau wannan annoba ɗin ta so ta ɓarke.
An samu 'yan ƙirarun mutane waɗanda suka kamu da wannan cuta ɗin, mafi yawancinsu yara. Sannan a Najeriya ƙasashe wajen 25, wasu sun ce 29 sun kamu da wannan cutar annoba ɗin. Kuma har da mace-mace aka samu ko goma sha.
Ita sanadin kwalara.
Eh, sanadin kwalera ɗin. Saboda in mutum bai saurari irin kafafen labarai, zai canfa zawon da wani abu daban.
Tabbas haka ne.
Eh, za a kama tunanin irin ordinary zawo ne, bari a kira mai chemist ya sa mashi ya ba shi sifo.
Sai ba da magani kuma a aika a sayo magani sai a sha.
A sha. Ya ƙi tsayawa a ce zai tsaya, haka za a yi ta ja, a yi ta ja.
Har ruwan jikin mutum ya ƙare. To doctor, su waye suka fi kamuwa da ita wannan cuta na kwalara?
Ƙwarai.
Manya ne ko yara ko kuma dai tsofaffi ko mata?
Manya, tsofaffi da yara ƙanana sun fi kamuwa da wannan cutar ba don komi ba, suna da ƙarancin wani ruwa da ake ce ma gastric acid na nan cikin jikinsu, na cikinsu yana da raguwa ƙwarai ga waɗannan shekarun ƙanana da kuma su manya ɗin. Sannan garkuwar jikin irin mai shekara 60, 70 da sauransu ba ɗaya ba ne da mai 25 da sauransu. Amma kowane jinsi na ɗan adam wanda bai bi ƙa'idojin tsafta ba da sauransu da abubuwan da ake faɗa, shi ma yana iya kamuwa da wannan cuta ɗin.
Kowa ma zai iya kamu da ita.
Kowa zai iya kamu da ita.
Manya, yara, tsofaffi, matasa, kowa dai in dai bai bi ƙa'idodi ba.
Tsofaffi, matasa.
To kuna ji masu kallon mu, ya kamata ku lura ku hankalta sannan ku rinƙa tsafta domin guje ma ita wannan cuta ta kwalara.
Yes, zai kamu.
Da wannan za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo shirin namu na kula da lafiya zai ci gaba.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Idan yanzu ka kuso a cikin shirin namu, muna a cikin shirin kula da lafiya inda muke tattaunawa ne game da cutar kwalara. Muna tattaunawa ne da Dr. Bashir Ibrahim Gusau, FMC Gusau, shugaba kuma a asibitin na Gonga Clinic da ke Sabon Gari Gusau. Shirin namu zai ci gaba. To Doctor, ka ce tsofaffi ko ƙananun yara su suka fi kamuwa da ita. To saboda me suka fi kamuwa da ita wannan cuta?
Za ki ga ba cutar ma zawo da amai ba ko kuma ba cutar cholera ba. Yawancin cututtuka sun yi kama wannan age group ɗin, wato waɗanda tsofaffi da yara.
Ko ƙananan yara.
Yaro garkuwar jikin shi ƙasa take fa. Ba i da halitta waɗannan abubuwan da suke kare shi daga cututtuka ba. So shi yasa da cholera ta kame shi ko kuma ta shiga cikin shi, ko malaria ko typhoid fever ko wani abu, ko typhoid takan kawo zawo. Duk waɗannan abubuwan za su yi tasiri bisa ga wanda a tsaka-tsaka 20, 22, 25 har zuwa 30. Waɗannan garkuwar jikinsu kamar ana tunanin tana da ƙarfi. To amma za su yi kamuwa da ita, amma za ta iya kuma kama su.
Za su yi sauƙin, saurin kamuwa da.
Shi ko tsoho lokacin nan abubuwan shi ƙasa suke yi.
Tabbas.
Garkuwar jikin ta yi ɗin, ta yi lokacin da yana saurayi da sauransu, amma da zarar ya kai wannan shekarun su ma za su fara yin ƙasa. So da sun yi ƙasa, ba wai cholera ba, ko wace cuta za ka ga malaria ta kwantar da shi, menene ya kamata ya kwantar da shi.
Ta yi saurin kama shi.
Amma musamman game da cholera, acid ɗin da a cikin jikinsu an lura da cewa ya samu ƙaranci, wanda yana daga cikin abubuwan da ke kawo musu wannan cuta ɗin ta cholera.
To, doctor, shin ita kwalara ko tana da wani magani?
Eh, maganinta shine da an ga wannan alamar, aka ga zazzaɓi, aka ga zubar wa'annan ruwan, ka dubi kalar su ka gani, kuma ka tuna da famfo in ka buɗe shi ya burge ya ƙi ruhuwa. Zawo wanda an ka sani shine zawon da za ka yi ya bari, sai dai in cikin ka ya ƙara murɗawa ka koma.
Eh, shine Tabbas.
To shi wanga zai kama tsururu ya kama zuba kenan.
Daga gani ka san ba na lafiya ba ne.
Ba na lafiya ba ne. Kuma sannan shi zawon ba wani wari za ka je na yi ba, za ka ga dai ruwa ne yadda ka wanke shinkafa. Shi yasa aka ce mashi rice water diarrhea, wato kama mai kama da wanke shinkafa, kamar ruwan sun yi kama da wankakken shinkafa, ruwan da an ka sa an ka wanke shinkafa an ka zuba su cikin wani kwano, ka lura da su, to yadda kalar su take haka za ka ga zawon yana fitowa. To wannan da ka gan shi kuma ya ƙi tsayawa, ayi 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 ya tsaya, ya ƙi tsayawa, a bashi Cipro, a bashi Flagyl, a bashi Imodium, a bashi duk wa'annan su Lomotil masu dakatar da zawo nan take, ina, to abu ya ƙi tsayawa.
Abu ya ƙi tsayawa.
To wannan abun kamar danger light ne ka nuna maka cewa idan baka je asibiti ba fa, kana zaune kana ji kana gani za ka rasa yaronka.
Saboda zai zama dehydrated. Abin da aka ce ma dehydration, zai zubar da ruwan da a jiki ne cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma idan mutum ya zama dehydrated, sanadarori da yawa su yakan rasa su. Sannan zai samu wani abun da aka ce ma urea da creatinine ɗin shi, in mun auna za ka ga sun yi sama, sun yi ƙasaye. To a dalilin haka sun yi sama, urea, creatinine sama suke yi idan an samu dehydration. Idan haka ta waru, abun na ƙara nuna maka wa mutumin nan yana cikin haɗari ko yaron nan. So nan take sai ka ga idanu sun zurma, kumatu sun faɗa. Ka ga mutumin da ka sani da ƙiba barakallah yana ta zuƙewa.
Ya zama siriri.
Yana ta zuƙewa, kuma ba wai tsawon wata 2 ba fa. Cikin 'yan kwanaki za ka
Za ka ga ya canza gaba ɗaya, ya zama ƙarami.
Ya canza, ya zama ƙarami, idanu sun shige. Sannan idan ka ja fatar shi, maimakon ta koma da sauri, sai ka ga sai ta daɗe kafin ta sauka.
Kamin komi ya zama dai.
Da ka ɗaga sai ya tamuƙe kamar tsoho. Ya ƙi komawa ya miƙe, shi aka ce ma skin turgor. To da ka ga irin waɗannan alamomin, kada ka yadda ka ce kemis za a yi managing ɗin shi. Wannan candidate ne na zuwa asibiti.
To doctor, wace hanya ce mutane za su bi domin ganin sun kare kawunansu daga kamuwa da ita cutar na kwalara?
Babban hanya ita ce tsaftace muhalli. Idan mutum ke dubi ko Islamically an ce tsafta tana daga cikin alamun imani.
Tabbas haka.
To ai ba haka ɗaya an ka faɗi haka ba ɗin. Idan kana tsaftace jikinka da muhallinka da kulawa da abincin da kake ci da kwanonin da ake wankewa da ruwan da kake sha, musamman ga wannan yanayi, an ka ce maka an samu annoba wadda ake samun ciwo ta hanyar shan ruwa ko ta hanyar ƙazantaccen abinci. To in kai ba mai ɗabi'a kulawa ba ne, yanzu ne lokacin da ya kamata ka kula da ruwan da za ka sha, sannan ka kula da abincin da za ka sha. Ba muna kashe ma masu sai da abinci kan hanya a kasuwa ba ne, amma duk irin waɗannan abincin cukan ga wani ga zamanin da ake ciki, wanga yanayin na outbreak ɗin cholera, to gaskiya mutum ya kiyaye da cin waɗannan abincin cuka, sannan ya kula da ruwan da yake sha, muhallin shi da shi kan shi, tsaftace kai ne da sauransu. Idan haka kawai ta faru, to in Allah ya so, ba cholera ba, ko wace cuta tana tsoron tsafta.
Tabbas haka ne. To doctor, ka ba mu shawara da masu kallo.
Shawarar da zan bayar game da cholera ita ce, cholera ana warke ta. Idan aka kama ta cikin lokaci aka baya da akwai abubuwan da muke bayarwa, akwai ma matakai kamar guda uku ne ko huɗu. Rehydrate, ai ya zubar da ruwa, to mayan mai da ruwa. Akwai wasu ruwa na musamman da muke mayan ma da mutum, wanda dan in kana zawon ba wai ruwan ne kake fitarwa ba, kana hitar da sanadarori masu amfani ga jikinka. Sanadarori kamar su potassium, su calcium, su meye su meye, duk kana hitar da su ta zawo. To idan ka kawo shi asibiti maimakon chemist, sun san kalar ruwan da za su bashi wanda zai mayan mai da ruwan da kuma wa'annan sinadarorin, sai kaga ƙarfin jikin na dawowa. Sannan sai ka yi treating infection. Infection, idan wata ƙwayar cuta ta hwaɗa haka misali, ba bacteria ɗin ba ko kuma wani abu daban, sai ka yi treating da antibiotics. Antibiotics ɗin nan likitoci sun san kalar antibiotics ɗin da suke bayarwa wanda zai tsayar. Sannan kuma da dai sauran gyare-gyare waɗanda su asibiti, chemist ba su iya ma ganewa cewa cholera ce ko za su ce a zawo yake yi da amai, to ɗauko min cipro ko kuma ɗauko min wancan, ɗauko min wancan, amma zawon irin wannan ba zai tsaya ba just like that.
Dole sai an je asibiti.
A je asibiti, a tsaftace muhalli, a tsafta ta zama part and parcel, ko kuma harkokinka na kullum ya zama kai mutum ne mai tsafta, to za ka guji wannan cuta ɗin.
To ya dakta, muna godiya, Allah mai da kai lafiya.
Muna godiya.
To masu kallo, kada ku manta shiri namu ne na kula da lafiya. Sannan kuma ko ba komi ku riƙa tsafta. Ko ba komi dai tsafta ma yana da daɗi, dan a kalle ka ma ka yi abu mai tsafta mutane su ga shawar shi yana da daɗi. Don haka ina fatan za ku yi aiki da shawarwarin da dakto ya bamu. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu ja labarin shirin namu na yau na kula da lafiya. A madadin abokanan aiki, sai ni da na gabatar muku da shirin, Rabi'atu Adam, nake ce da ku sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
Lafiya uwar jiki ta annabi ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki.